Wannan makaranta, makaranta ce da aka ƙirƙire ta, aƙalla an ƙirƙire ta a shekarar 1977. Kaga idan ka lissafa tana da shekaru kimanin 56 kenan. So amma Allah cikin ikonsa, wannan makaranta guda ɗaya, block ɗaya da aka gina, ita ce ba ƙara samun wata ba, ita muke ɗan gurgura da ita muka yi karatu, mu ma muke so ƙannunmu su yi wannan karatu kamar yadda muka yi. Babban matsalar take damun mu yanzu ita ce ta kai ta kawo iska ta yaye ta. Idan ana hadiri ya taso ko kuma yanayi na rana, sai dai a tashi, sakamakon babu ingantattun ajujuwa kamar yadda ka gani. Sai dai yara su tashi su koma gida, ko da a ce ya taso hadiri ƙarfe 1 ne ko kuma ya taso kimanin ƙarfe 8, to fa lokacin karatu ya ƙare, sakamakon babu ingantattun ajujuwa, babu gurin zama. Wannan ya samo asali ne bisa wannan yayewa da ta yi, kaga gaba ɗaya samanta rufinta ya lalace, ba a kulawa da ita.
Galibi yaranmu ba sa samun damar karatu a gurin sabida yanayin ta ɓare, kuma ga an ruwa ya zo ko hadiri ya taso, dole su tarwatse, kowanne ya ƙoƙarin tafiya nasa guri sabida ta riga ta ɓare. Muna kai koken don Allah a daure a gyara mana, yaranmu su samu su ɗan fuskanci wani abu wanda za su yi wata rayuwa ta gaba wacce za ta ɗan fidda su wani ƙarni.
Shin kun kai koke ko kuma a'a, ya abin yake?
Eh, gaskiya an sha kaiwa, amma kuma Allah bai kawo ikon damar an samu wani zai zo ya gyara mana ba.
To a hakan da take misali yanzu ana karatun a gurin ko ba a karatun?
Eh, ana yi, amma gaskiya dai ba sosai ba. Ko yanzu ruwa ya zo a guje shikenan, an tashi kenan, babu koyarwa.
To menene roƙon ku ga mahukunta?
To muna roƙon Allah bai dama da iko a zo a taimaka a inganta wannan makaranta saboda yaran mu su yi ilimi. Alhamdulillahi, kamar yadda na sauran ƙauyuka suke muke sha'awa mu ma namu a ci gaba da koyarwa insha Allah.
Gaskiya muna da matsala fuskantar rashin gyaran makaranta.
An ce makaranta ta yaye. To shin yara na wannan gari naka suna iya zuwa makaranta ko kuma ya abin yake?
Suna iya zuwa, amma rashin daga tunda ta yaye yaran ba sa iya zuwa. Ni roƙon da nake ina so na hukuma ta shiga ta taimaka mana ta gyara mana makarantar.
DW Hausa, Hausa, Hausa.